A safiyar yau ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus suka tabbatar da ɗan wasa Paul Pogba za a yi masa aiki a ƙafa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta tabbatar da ɗan wasan za a yi masa aiki wato sojiri. Da yiwuwar ɗan wasan fa ba lallai ne a gan shi ya fafata gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar ba, inda aikin zai kai shi har zuwa watan da za a fara fafata wasan na cin kofin duniya a ƙasar Qatar. Ɗan wasan dai ya sauya sheƙa daga Manchester United zuwa Juventus ɗin. Chelsea ta tabbatar da ɗan wasanta na baya Reece James ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Reece James ya tabbatar da ya ƙara kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tsawon shekaru 6. Ɗan wasan dai ɗan asalin ƙasar Ingila ya taso ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wato Academy, inda ya fafata wasanni da ƙungiyar ƙwallon ƙafan tun tsawon shekarar 2019. Ɗan wasan dai ya sabunta kwantiraginsa bayan da watsin da ya yi da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama da suke tayinsa a nahiyar Turai, daga ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Diego Costa na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers akan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan dai a kwanakin baya mun faɗa muku sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid da ke ƙasar Sifaniya, sai dai daga baya ɗan wasan dai ba a cimma yarjejeniya da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da dillalin wannan ɗan wasa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers na dab da ɗaukan ɗan wasan, inda wasu rahotannin ke nuni ɗan wasan ma yana ƙasar Ingila domin a yi masa gwajin lafiya a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasa Raphinha ya tabbatar da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke ƙasar Qatar da fafata wasa. Ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ya shafe kakar da ta gabata ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a mataki na aro, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba ta yarda da kamun ludayinsa ba, ballantana ma ta siye shi, ta dawo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ɗan wasanta. Sai dai ɗan wasan ya nemi ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain da su ba shi dama ya je ya fafata wasa a wata ƙungiya. An cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain da ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ke ƙasar Qatar domin ɗaukan ɗan wasan Raphinha ɗan asalin ƙasar Brazil. Ɗan wasan dai tsohon ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, Pioli ya tabbatar da ɗan wasa Rafael Leao ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. An fara alaƙanta ɗan wasan dai da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea kafin a rufe kakar sauya sheƙar 'yan wasanni ta tuntuɓi ƙungiyar ta AC Milan akan ɗaukan ɗan wasa Rafael Leao. Sai dai AC Milan ta saka wa ɗan wasan farashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ba ma za ta iya siya ba, inda ta bayyana duk ƙungiyar da take son ɗaukan ɗan wasan sai ta biya Euro miliyan 260. Chelsea nan da nan ta fita akan zawarcin ɗan wasan. Jurrien Timber, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukansa kafin ta ɗauki ɗan wasa Lisandro Martinez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Ɗan wasan ya bayyana Louis van Gaal ba shi ne ya hana shi sauya sheƙa daga Ajax zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba, inda ɗan wasan ya bayyana kawai Van Gaal ɗin dai ya ba shi shawara ne akan idan duk ƙungiyar ƙwallon ƙafan da zai koma ya kasance yana fafata wasa mako bayan mako, domin 'yan wasan yana daga cikin 'yan wasanninsa na ƙasar Holland da yake sa rai za su fafata gasar cin kofin duniya. Ɗan wasan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukan ɗan wasan. Daga baya ɗan wasan da ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax na tsawon shekaru 3 har zuwa shekarar 2025. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Michy Batshuayi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce. Ɗan wasan dai ya jima a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai dai ɗan wasan bai taɓa samun fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea na tsawon kaka guda biyu ba, inda ɗan wasan yake ta sauya sheƙa a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama. Ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, daga nan ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan a mataki na aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har ƙarshen shekarar 2023. A ranar sauya sheƙar 'yan wasanni ta ƙarshe ɗan wasa Bamba Dieng ya amince ya sauya sheƙa daga Olympique Marseille zuwa Leeds. Sai dai a filin sama na tashin jirgin 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille, ɗan wasan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OGC Nice ta yi masa tayin da ya nufi Leeds United. Ɗan wasan ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sai dai daga ɗan wasan ya je a masa medical check-up wato gwajin lafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta tabbatar da ɗan wasan ba shi da lafiya, kuma lokaci ya ƙure na sauya sheƙar 'yan wasanni.
Sai dai ɗan wasan ya ci gaba da kasancewa da Olympique. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ta tabbatar da ɗan wasa William Carvalho ya sabunta kwantiraginsa na tsawon shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan dai Nottingham Forest ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukan ɗan wasan, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ta ƙi barin ɗan wasan ne ya sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda Real Betis take ganin ɗan wasan na da gudunmawar da zai ci gaba da bata. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta tabbatar da ƙarin kwantiragin ɗan wasan a ranar Litinin ɗin da ta gabata na tsawon shekaru. Wolverhampton Wanderers ta buɗe tattaunawa da ɗan wasa Ruben Neves a kan ƙarin kwantiraginsa. Wolverhampton Wanderers ɗin ta buɗe ne tattaunawa da ɗan wasan domin ya sake sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan na tsawon shekaru 5. A baya-bayan nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Arsenal har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool su ne suke zawarcin wannan ɗan wasa. Sai dai ɗan wasan ya bayyana yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers ɗin. Ɗan wasan na dab da cimma yarjejeniya a kan. Daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Gonzalo ya bayyana tare da girmamawa ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ta Napoli ba ta shiga zawarcin ɗan wasa Cristiano Ronaldo ba. Ya ce kawai babu wani zance da yake alaƙanta ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa da ɗaukan ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Ba su buɗe tattaunawa da ɗan wasan ba, kana ma ba su buɗe tattaunawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan ɗan wasan ba. Jita-jita ne kawai da ƙaryayyaki da ake yi ake alaƙanta ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu da ɗaukan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dai ya yanke makomarsa zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har ƙarshen kwantiraginsa shekarar 2020. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos ta tabbatar da ɗaukan tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Marcelo. Marcelo dai ya tabbatar da rattaba kwantiragin shekaru 2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos ɗin, inda ɗan wasan aka hango shi a filin wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos a daren jiya, suna ta shewa tare da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan na murnar ɗaukan ɗan wasa Marcelo ɗan asalin ƙasar Brazil. Ɗan wasan dai ya tabbatar da komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A ranar rufe sauya shekar 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta so ta ɗauki ɗan wasa Romeo Lavia daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton a kan kuɗi Euro miliyan 50. Sai dai yarjejeniyar siyan ɗan wasan ta ta'allaka ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Akwai yarjejeniyar buyback clause a kan ɗan wasan. Yarjejeniyar idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton za ta sayar da wannan ɗan wasa, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana da kaso 50 na ɗan wasan a cinikinsa. 'Yan jarida sun tambayi ɗan wasa Aslan Zakariya a kan yarjejeniyarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ɗan wasan ya bayyana tabbas ya samu zawarci daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sai ɗan jaridan ya ƙara tambayarsa to bai karɓi tayin ba ne, sai ɗan wasan yake bayyanawa wane ɗan wasa ne a matakin shi kamar shi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea za ta tuntuɓe shi ya yi watsi da tayin. Ɗan wasan ya bayyana yana sa rai zuwa ƙarshen shekara ko kuma zuwa watan Janairu za a ci gaba da cinikin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa akan ɗaukan ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sheffield United ta so ta ɗauki ɗan wasa Ismaila Kone, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa ta Club Brugge ba ta bayyana wa ɗan wasan ba ta son ya tashi, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United ta bayyana a watan Janairu za ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart ita ma na zawarcin wannan ɗan wasa daga. A ranar Asabar ne aka hango ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ɗauki horo da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta La Masia Yamal Lamine. Ɗan wasan mai shekara 15 ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin Xavi shi ya bayyana wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ta ɗauko wannan ɗan wasa. Ɗan wasan mai shekaru 15 ɗan asalin ƙasar Sifaniya mai fafata gurbin dama na 'yan wasan gaba. Ɗan wasa Xavi yana ganin zai iya ba wannan ɗan wasa dama. OGC Nice ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Ross Barkley. Ross Barkley dai bayan cimma yarjejeniya da ya yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan kashe kwantiraginsa wato terminating. Ɗan wasan dai ya tabbatar da ya kasance dillalin kansa, sai dai OGC Nice ta tabbatar da ɗaukansa, in ji ɗan jaridan nan Fabrizio Romano, inda ɗan wasan ma an hango shi ya fafata wasan Ligue 1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta OGC Nice da ta fafata a ranar Asabar a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar.